بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أهل الله. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yake Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi musharaka a cikin musabaka ta duniya wadda ta gudana a ƙasar Saudiya karo na wato 43, kuma a ƙarƙashin jagorancin wakilan jihar Zamfara, muna tare da Malam Muhammad Bello Isa Al-Mufti, wanda shine ya jagoranci wannan tawaga. Akarmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatuhu wa barakatuh.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so malam ya muna bayani kan yadda wannan wakilcin ya kasance da kuma yadda aka gudanar da ita wannan musabaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه المتمسكين بالدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu a ciki da wajen jihar Zamfara, Najeriya, salamun min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. A babu shakka dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda ya mana ni'imomi, ni'imomin da ba su ƙirguwa, ba su ƙidaddaguwa. Yana faɗa a muhkami tanzili: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana la zalumun kaffar." A wata ayar kuma yake cewa: "Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina." Hakanan Allah ya cika muku ni'imarsa ta zahiri da ta baɗi. A takaicen takaitawa, malam, kamar da kai tambaya cewa ƙasar Najeriya tana daga cikin ƙasashe 117 da aka gayyata a ƙasar Saudiya domin gudanar da Musabaqatul Qur'anil Karim ad-Duwaliya, wadda ake gabatarwa a duk shekara a haramin Makka da ke ainihin Saudiya, wanda a wannan shekara an gabatar da wannan musabaka ita ce ta 43, kuma Allah Ta'ala ya sa an kammala, kuma an ba da kyaututtuka ga ƙasashen da aka ayyana cewa sun samu nasara da galaba. To, alhamdulillah, kamar da ka sani, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, shine wanda ya tura mu a ƙasar Saudiya domin mu raki waɗannan 'yan takara. Kasancewa su waɗannan 'yan takara su biyu, wanda zai wakilci Najeriya a ainihin far'ul athani, shine mataki wanda ya ƙunshi hadda Alƙur'ani da tafsirinsa, wato Alaramma Abdullahi Sadiq Siddiq, da kuma matakin hizif 60, mataki na ainihin uku, wato far'u thalith, wanda Alaramma Muttaka Ishaq ya wakilci Najeriya. To, duk waɗannan 'yan takara 'yan asalin jihar Zamfara ne. Wannan shi ya sa mai girma gwamna ya ga dacewa da cancantar cewa ya kamata a girmama Alƙur'ani, a girmama ahalin Alƙur'ani, ganin cewa an raki waɗannan 'yan takara kuma an ƙarfafa musu, sun tafi sun gabatar da wannan ibada ta karatu Alƙur'ani, kamar yadda ita kanta Wuzaratu Shu'unil Islamiyya wa Da'wati wal Irshad da take a ƙasar Saudiya ta assasa wannan musabaka ce a duk shekara saboda shajja'a al'umman musulmi a duk faɗin duniya, ganin cewa ana karanta Alƙur'ani da yawa, kuma ana haddace shi, kuma ana sanin tafsiri ne, kuma ana karanta shi da tajwidi kamar yadda Allah Ta'ala ya saukar da shi. Wannan ita ce babban manufar shirya irin waɗannan musabaka ɗin, wanda za a haɗa mutanen duniya su zo a haɗu da juna, a sadar da zumunci. Kuma wani abin farin ciki, inda ya fi ko'ina daraja, inda ya fi ko'ina albarka, shine Alharamul Makki, shine wuri wanda ya fi ko'ina girma kusa ga ɗakin Allah ko kuma gaban ɗakin Allah. Wannan yana nuni da cewa shi Alƙur'ani dama an saukar da shi ne a garin Makka da Madina. To, sai aka tafi inda aka saukar da Alƙur'anin, aka ce za a karanta Alƙur'ani har ma a yi tanafus, Ma'ana shine a yi wato musabaka, wanda ya fi iya karantawa ko kuma ya fi iya jawwada Ƙur'ani, sai a samu wata kyauta gagaruma a bashi domin a shajja'a shi, a ƙarfafa shi. Alhamdulillahi, ƙasarmu Najeriya ta halarci wannan musabaka, kuma 'yan takararmu sun yi karatu, kuma alhamdulillahi mun kyautata masu zato cewa za su fito cikin waɗanda za a ayyana cewa za su samu kyauta ta musamman da ita Mamlakatul Arabiyyar Saudiya take bayarwa ƙarƙashin ainihin Malik Salman bin Abdulaziz da kuma waliyu ahdi Amir Muhammad bin Salman. To amma sai dai Allah Ta'ala bai ƙaddari Najeriya ta fito cikin ƙasashen da aka ayyana sun samu galaba a wannan musabaka ba. Kamar yadda kai tambaya kuma cewa yadda ta gudana, an gudanar da wannan musabaka a cikin tsari da kuma wato sababbin abubuwa waɗanda ba a san su ba inda aka fito, domin an zo da abubuwa na zamani masu yawa wanda lokaci ba zai ba da damar mu ambace su ba. Amma dai abin da ya fi kowane muhimmanci cewa ita kanta musabaka an yi ta ne akan digital, ma'ana ɗan takara shine zai zaɓi inda za a karanta masa kamar tambayoyin da za a mashi kuma a yi mashi domin ya ba da amsa. Wannan shine sabon abin da aka zo da shi, ɗaya daga cikin sababbin abubuwan da aka zo da su. Wannan musabaka an rufe ta a ranar Laraba da ta gabata, kuma an ayyana ƙasashe da suka yi nasara a kowane mataki. Ƙasar Saudiya ita ce ta ɗauki na ɗaya a far'ul awwal, wato mataki wanda ya ƙunshi izu 60 da kuma ƙira'at na Alƙur'ani ga baki ɗayansu, da kuma alfar'ul thani, shi ma mataki wanda ya ƙunshi izu 60 da tafsirin shi, wanda Najeriya take da ɗan takara a ciki, Alaramma Abdullahi Sadiq Siddiq. Ƙasar Saudiya ita ce ta sake ɗaukar wannan mataki na farko, ta ɗauki fa'izul awwal a wannan mataki na biyu. Hakanan mataki na uku wanda ya ƙunshi wato hadda Alƙur'ani ga baki ɗaya izo 60, karanta shi tajwidan, a ƙasar Somaliya ita ce ta samu nasarar samun na ɗaya, wanda a far'un rabi, wato mataki na huɗu, ainihin ƙasar Senegal ta samu ɗaukar na ɗaya, wanda a ƙarshe ƙasar Rumen ita kuma ta samu wato mataki na biyar. To waɗannan dai ƙasashe su ne suka ɗauki fa'izul awwal, ma'ana wanda ya ci na farko. Sauran irin ƙasashen India da Libya da Finland da ainihin Pakistan da sauransu duka sun samu kyaututtuka, da kuma Chadi duka sun samu kyaututtuka a wato matakai daban-daban. Wannan shine wato takaitaccen bayani na abin da ya faru a wurin musabaka da kuma lokacin rufe ta.
Na'am, alhamdulillah. A wannan shi ne kai mu ga tambaya ta gaba. Shin ko akwai dukkan abin da za a yi za a samu nasarori da kuma ƙalubale? Ko akwai nasarori da kuma ƙalubalen da aka samu a wannan musabaka?
To alhamdulillahi, nasarori da aka samu su ne da yawan makaranta Alƙur'ani sun zo daga ƙasashe daban-daban kuma sun yi karatu na ban mamaki, musamman irin ƙasashen Turawa da mafi yawanci Musulunci bai yi ƙarfi ba a wajen, amma za ka ga sun zo sun yi karatu suna gogayya da ƙasashen da ainihin Musulunci yake da ƙarfi. To wannan shine babban nasarar da ita Wizaratul Shu'unul Islamiyya wa Da'awati wal Irshad ta samu, ganin cewa wannan tsari nata na tashji'in al'ummar musulmi, ganin cewa sun wato sun samu tsayuwa wajen hadda Alƙur'ani tare da karanta shi da tajwidin shi da kuma tafsirin shi. Su wannan ainihin hadafi nasu ya cika, domin irin ƙasar Finland, ma'ana Netherlands, cewa ta zo ta yi musharaka, kuma wanda ya zo daga can ya yi karatu wanda sai da ya ba da mamaki. Da ƙasar Almaniya, wato Germany, su ma sun turo ɗan takara kuma ya zo ya yi karatu wanda aka samu Wato abin al'ajabi daga gare shi, da ƙasashe daban-daban irin su Amerika, irin su Ingila da sauransu, duka sun kawo 'yan takarar da suka yi karatu wanda suke gogayya da ƙasashen da ake ganin nan ne ƙasashen da ainihin mahaddata ƙur'ani suke da yawa kuma makaranta ne suke da yawa. A ƙalubale kuma da aka samu shine bai fi na lokacin da sakamako ya fito ba, mutane da yawa sun kaɗu, sun yi mamaki daga ƙasashe daban-daban ganin yadda sakamakon musabakar ya fita, a kasancewar ana kyautata zaton a ƙasashe da yawa su samu kyaututtuka domin ganin cewa 'yan takararsu su ne suka fi cancanta da cewa sun ci ko kuma sun samu kyaututtukan da za a bayar. Amma sai zama saɓanin haka, wanda ya ja aka zargi kamar ita lajanatu tahkim ɗin cewa kamar akwai wani nau'i na taƙasiri ko kuma rauni na wajen wato tabbatar da abin da yake shine adalci a wajen hukuncin waɗanda aka ayyana sun ci ainihin musabakar. Kamar misali, ɗan takarar Amerika da ya yi karatu a far'u thalith, ma'ana mataki na izo 60, an kyautata zato cewa shine zai yi na ɗaya a wannan mataki. Da ma ɗan takarar Ingila, shi ma an kyautata zaton cewa ko bai zo na ɗaya ba zai iya zuwa na biyu. Da ɗan takarar Gambia, shi ma an kyautata zato cewa ko bai zo na ɗaya ba ko na biyu zai iya zuwa na uku. Da ma ɗan takarar Najeriya, wanda shi Muttaka Ishaq, har ma an kira shi an ayyana shi cikin waɗanda za a ba kyaututtuka, an tura hoto ne, an yi dukkan abin da ya kamata na tsare-tsare, sai gashi daga bisani kuma sunansa bai fito ba. To wannan abu ya kawo rashin natsuwa da kuma wato kaɗuwa da ban al'ajabi wanda ba a saba ganin irinsa ba a ƙasar Saudiya. An san cewa duk sanda aka yi tsari na musabaka kowace shekara, akan kwatanta adalci dangane da cewa kowa wanda ya karatu an ba shi cikakken haƙƙin shi. Su gaskiya ƙasashe da yawa bayan an tashi daga wannan rufe musabakar sun nuna ƙorafinsu da rashin jin daɗinsu ga yadda sakamakon ya fito, wanda a bisani ma suka zargi kamar su alƙalan cewa duka 'yan ƙasashen da suka zo daga ƙasashen waɗannan alƙalai dukansu sun ci, kuma an kalli karatuttukansu ba su kai na waɗannan da ba a ayyana cewa sun ci ba. Ala sabilil misal, kamar ita ƙasar Saudiya, duka 'yan takarar ta guda biyu da suka wakilce ta an ayyana cewa sun ci. Ƙasar Bangladesh ma da take da akwai ɗan ƙasar Bangladesh a cikin alƙalan, su ma an ayyana cewa duka 'yan ƙasashen guda biyu da suka wakilci ƙasar sun ci. Kuma sai ƙasar Somaliya, wanda ita ma akwai wakili daga cikin alƙalai, wanda su ma duka 'yan takarar ta guda biyu aka ayyana dukan sun ci. Wanda ƙasar Bahrain ita ma tana da 'yan takara guda biyu, kuma tare da wakilcin alƙalanci na musabakar, su ma duka aka ayyana dukan su biyu ɗin sun ci. To wannan abu ya tsorata 'yan takara daga ƙasashe daban-daban cewa ana zargin ita lajanatu tahkim wajen ganin cewa kamar sun yi wani abu na wanda ba a saba da shi ba. To amma dai ala ayi halin, dama ita wannan musabaka ba ana shirya ta ba ne don a samu kuɗi ko don a samu wata ja'iza. Ana shirya ta ne don a ƙarfafa wato matasa da al'umma Annabi wajen ganin cewa sun haddace Alƙur'ani kuma sun rattala shi, sun karanta shi da tajwidi da ma sanin ma'lumat inda suke cikin Alƙur'ani. Wannan shine hadafin ita wato Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, kuma shine hadafin dukkanin gwamnatoci na musulunci. Amma dai a shimfiɗa adalci a kowane irin wuri to zai yi daɗi. Kamar mu Najeriya da muka tafi, wanda cikin ikon Allah da ƙudurarsa mai girma gwamnan mu na jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya ba mu dama muka raki waɗannan 'yan takara, muka je muka gani tare da wakilan Center for Islamic Studies da ke Usman Danfodio University, wato wakilin su shine Professor Abubakar Muhammad Yalwa, wanda duk abubuwan da suka faru a gabansa, wanda kuma ya sha alwashin cewa Usman Danfodio University za ta rubuta ta tura ma ainihin wato jihar da abin ya shafa cewa musabakar da aka yi a bana akwai buƙata a yi bincike na yadda sakamako ya fito da kuma ɗaukan matakai ganin cewa ba a sa rauni ga da yawan ƙasashe da suka zo suka wakilci ƙasashensu ba.
Wanda duk da ba wai amsar ja'izan ne a hadafin abin da kawo al'umma ba, ko ka tafi kawai Makka ka yi umra, ka ga Ka'aba, ka ziyarci Annabi alaihi salatu wassalam, ba ƙaramar ni'ima ce ba. To amma dai za a so a ce duk abin da aka yi an gabatar da abin da yake adalci ne, kuma mutane sun yi farin ciki, kowa ya wace ya koma a gidansa. Wannan shine ɗan ƙalubalen da aka samu.
To alhamdulillah, a bisa ga waɗannan ƙalubalen da aka samu, ko malam zai muna bayani game da al'umma masu ɗimbin al'umma masu kallon wannan shiri, hanyoyin da za a bi domin ganin an kuce ma irin samun waɗannan matsalolin a nan gaba?
A hanya da za a bi guda ce, shine duk sanda aka ga wato wata matsala wadda aka tauye haƙoƙan 'yan takara, kuma ya zama cewa daga ita lajanatu tahkim, ma'ana masu alƙalanci wanda aka ɗora ma mas'uliya ta yin adalci, to bai kamata a yi shiru ba, domin ita hukuma ta Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya ƙarƙashin jagorancin Wazaratul Shu'unul Islamiyya wa Da'awati wal Irshad ba su da masaniya abin da ke faruwa. Su gabakin tunaninsu da itiƙadinsu cewa waɗannan da aka sa za su yi adalci kuma za su yi abin da ya kamata, kuma dukkan natijar da suka bayar da ita za a yi amfani domin a ayyana waɗanda za a ba wa ja'iza. To amma idan aka yi wato complain ko kuma aka gabatar da ƙorafi a gaban ita hukumar Saudiya ko kuma Wazaratul Shu'unul Islamiyya wa Da'watul Irshad, za a duba wannan ƙorafi kuma za a yi amfani da shi ganin cewa an yi bincike a shekaru masu zuwa ba a samu irin waɗannan matsaloli ba. Wannan shine kamar yadda ita kanta santa ta Usman Dan Fodio University ta ayyana cewa lalle za ta rubuta muhimman bayanai, ta yi maganganu ba ma akan 'yan Najeriya ɗaya ba da suka tafi musabaka, har da 'yan kamar ɗan ƙasar Gambia da ɗan ƙasar America da ɗan ƙasar Ingila da duka ba a ayyana su sun ci ba, wanda kuma ya kamata a ce an ayyana su cikin wanda suka amshi ja'iza. To amma wannan bai rasa nasaba ya la'alla da irin kuɗaɗen da ita gwamnatin ƙasar Saudiya ta ayyana cewa za ta bayar, za a ba da kyautar da ba taɓa bayarwa ba, wanda kamar a ƙiyasi wanda ya zo na ɗai a mataki na farko, wato izu 60 da ƙira'at, ya amshi kwatankwacin kuɗi na Najeriya kamar miliyan 150, wanda ya zo masa na biyu ya amshi kamar miliyan 130, wanda ya zo masa na uku ya amshi miliyan 120. A kuma a far'ul thani wanda muke da ɗan takara a ciki, wanda ya zo na ɗaya ya amshi miliyan 100, wanda ya zo na biyu ya amshi miliyan 90, wanda ya zo na uku ya amshi miliyan 80. So kuma far'ul thalith wanda Najeriya ma tana ɗan takara a ciki, wanda ya zo na ɗaya ya amshi miliyan 50, wanda ya zo na biyu ya amshi miliyan 40, wanda ya zo na uku ya amshi miliyan 30. Haka dai aka ci gaba da bada waɗannan kyaututtuka da kuɗi masu ɗimbin yawa. To wannan ya ja hankalin, ya la'alla abin da mutane suke zargi, kamar ya ja hankalin su alƙalan ganin cewa su ba da nasarar ga 'yan ƙasashensu, ganin irin kuɗaɗen da ita mamlaka ta zuba ga wannan musabaka da aka yi a wannan shekara. Ala ayyi halin dai muna kyautata zato na cewa zuwa shekaru masu zuwa to za a duba kuma a yi adalci ga dukkan ƙasashe, domin ya zama cewa hadafin ita mamlaka da kuma Khadimul Haramain Sharifain da Malik Salman da wali ahdihi Amir Muhammad bin Salman da ita Wazaratu Shu'unul Islamiyya wa Da'watul Irshad ya cika wajen wato addabar da kuma irshadin al'ummar musulunci a dukkan duniya na yawan karanta Alƙur'ani da haddatai da kuma wato sanin tafsirin shi. Wannan shi ne.
To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da shugaban wato tawagar da suka raki 'yan takararmu na Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki a wajen wannan musabaka ta duniya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita muna kuma ya nuna muna shekara mai zuwa a cikin yawancin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.